Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah, kamar yadda kuke ji a daidai wannan lokaci. Kuma idan ba ku manta ba dai, wannan bawan Allah ya gaya mana farkon labarinsa a shirin da ya gabata, wato kashi na ɗaya. Ya ce labarinsa ya fara ne tun daga lokacin da Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, lokacin da yake da ƙarancin shekaru, tunda da ya ce lokacin da aka yaye shi, wanda kuma aka ɗauke shi aka kai shi riƙo a wajen 'yar uwa ga mahaifinsa. Ya ce daga nan wannan lokacin ne a ƙalubalensa ya fara, duba da yadda shi ma kansa ya taso da wato rashin ji da fitina. Ya ce hatta duka dai sai da ya zama ya saba da wannan duka, tunda dai idan aka ce ga rana ta fito ba a yi masa wannan dukan ba, sai ya rinƙa jin babu daɗi. Wanda a ƙarshe kuma mun tsaya a gurin da yake magana game da yadda ya wato riƙon ya tashi daga wannan mata 'yar uwar mahaifinsa ya koma ga wani ɗan uwan daban mai almajirai. Ya ce aka ɗauke shi suka tafi can garinsu. To a can ɗin ma dai ya ce ƙalubalen ya ɗora, domin dai tun a ranan da ya je ya fara bara abincin ma da zai ci. Daga bisani washe gari kuma suka wuce suka tafi gona da shi da wannan ɗan uwa wanda ya ɗauke shi. Ya ce tun a can washe garin ya fara gane kuransa, domin wake da ake shuka ya bi ya ga guda ɗaya bata shiga cikin ramin ba. Ya ce a nan fa ya mammake shi, wanda a nan ne ya fara gane cewar lalle fa gwara bara da bana. Mun tsaya a gurin da ya ce lokacin sallah ya zo, ya ce ya tafi gida can ya je ya yi hutun sallah, kuma har ya ɗauki naira 60 ya bashi, amma dai ya ce aro ya bashi, idan zai dawo ya siyo mashi tawada ko kuma ƙaro. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari kashi na biyu.
To barkanka dai, Uncle Mu'az.
Yawwa, to muna tsaka da tattaunawa kamar yadda kake, ka ce lokaci ya zo da aka baka naira 60, aka ce ka tafi gida, amma fa idan za a dawo ba kyauta aka baka ba. Lokacin da za ka dawo aka gaya maka abubuwan da za ka siyo. Har mantawa nake yi naira 60 ɗin, sai in dinga jin zuciyata tana da raya min in ce 60,000. Ya ka tafi ɗin bayan an baka ɗin? Kuma da ka je ɗin ka dawo ɗin duk da haka?
Eh, na tafi dai amma ban dawo ba.
Baka dawo ba?
Eh.
Ai ko sai ya dawo ya tafi da kai.
To ai yayi ƙoƙarin hakan sosai ma a lokacin.
To ya aka yi da ka dawo, gidan mahaifinka ka tafi koko gidan ita wancan baiwar Allah inda tun farko ake riƙonka?
Eh, gidanta na je ne.
Kuma a lokacin ka gane cewar ita riƙon gaskiya gaskiya take baka kenan. Tunda ka je ka ɗanɗana can.
Eh, gaskiya. Eh, gaskiya na ji ƙwara can da nan.
Eh.
To da aka yi haka muka dawo, na zo an ɗinkin sallah na, ran da na dawo ma ana gobe sallah. To an ba wani maƙocinmu ɗinki haka ya man bai ɗinka ba.
Su daga gidan suka aka ba da ɗinkin ka?
Gidan da nake yi ta gidan mariƙiyar tawa, yayan mahaifin namu, a nan ne aka ba da ɗinki na. Dama ana ƙoƙarin ya ɗinka, ya za a yi a kawo. To dama da aka ce zan zo sai suka bari. To Ni kaɗai na taho.
Kai kaɗai ka taho gidan?
To da na zo ni na zauna telan ma na je na zauna mai har dare, maƙocinmu ne da ya gama ɗinkin. Washe gari sallah aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, sai aka yi sati.
To.
Sai Laraba ya turo ran Laraba zan zo in tafi. Sai
Ya turo akan cewar ka koma?
Ya koma, eh, za mu tafi, ya zo shi mu zo mu shirya mu tafi.
To shi da kansa ya zo?
Eh, aka shirya min abubuwa haka na tafi, na ce ni fa ba zan koma ba. Ita kuma ta ce sai na koma.
To.
To ana haka sai ta ce an shirya min komai, aka ce in tafi gun shi. To sai da na je ni sai na ƙi zuwa gun. Sai da yamma ta yi sai na dawo na ce ai ya tafi, ta ce sai na koma fa.
To.
Garin nan sai na je. To da na ga haka lalle ta tsaya. Saboda na san in ta ce kaza, na san yanda za ta iya haƙura, na san yanda ba ta haƙura ba. To na san yanayin ba ta haƙura ba, sai na Tafi. Da ya Eh, layi ma na je wani layin da ban ma sani ba, layi daban haka.
Sai ka tafi ɗin.
Sai na zauna, na san babanmu in na je can bai dawo ba.
To.
Ina zaune ban ma ci abinci ba a ranar, na wuni da yunwa.
To kai a lokacin wataƙila afuwan lokacin baka san mahaifinka ba ne da ka dawo ɗin baka wuce ka tafi gidan mahaifinka ba, tunda ka ce dai gari ɗaya ne tsakanin gidan mahaifin naka da gidan da ake riƙonka, gidan ita wannan mata?
Na sani, amma duba da can ɗin ma banda mahaifin namu, can ɗin ma duk da haka dai da can ɗin gwara nan gidan, kuma kamar nan na taso na saba, na riga ni kallon uwa nake mata. Kallon uwa nake.
Gwanda wannan gidan da gidan mahaifinka.
Eh, sosai a lokacin.
Tunda ka ce ita wancan matan sai addu'a.
Eh, ita ma tana da matsalar tata daban.
To.
To daga haka ina kwance a ƙofar wani gida, sai wata mata ta leƙo haka ta ce in kira mata almajiri. To duba da ta ga kaya mai kyau a jikina, ai ba ta tunanin wannan ba ne, sai na ce menene? Ta ce abinci ne, na ce ta bani. Sai ta bani, na karɓa na ci. To sai dare yayi, sai na tashi na je gun babanmu ya dawo, sai na faɗa mai ka ji abin da ya faru, ya ce na zauna.
To.
To.
Ka zauna a gidansa?
Eh, na zauna. Bai ce na koma ba. Ko ana haka sai gari ya waye, gashi washe gari gari ya waye. Ya ba da dama ya ba da kuɗin karyawa, mun siyo abin karyawa, sai rana ta yi aka yi girki. To dama duk lokacin da zan zo gidan, in na zo na haka da rana, abinci a murfin kwano take zuba min.
Ita ɗin.
Eh. To sai ta zuba min abinci a murfin kwano, na ce mata yanzu fa na dawo zaman gidan, na baro can. Sai ta ce to ai bai ba ta kuɗin abinci da Eh, ta ce bai ba ta kuɗin abinci da ni ba.
Ita matar mahaifinka ke.
Sai na ce to, sai da ya zo nake faɗa mai, to sai suka yi magana. To daga nan ake zuba min abinci a kwano.
To.
Amma za a zuba, amma shi ma ɗan kaɗan.
To.
Ba ƙoshi nake.
Ka dai samu 'yancin kwano, amma sai dai abincin ciki ɗan kaɗan.
Abinci ɗan kaɗan. Sannan kuma za ta zuba mana ɗanta, shi ma kamar sa'ana ne wanda ta zo da shi gidan haka.
Eh, bazawara ce dama kenan ta zo gidan.
Da ɗanta ta zo, tana da 'ya'ya biyu amma da ɗan namiji ta zo.
To.
To idan aka zuba mana abincin za a ga nashi ya fi nawa, don sai ya ɗauka ma kafin na zo in ɗauka.
To.
Za a zuba.
Kuma da kai da shi wa ya fi girma?
Eh, na bi shi, dan da yake ita ma a area tamu take, ana magana tsakanin mu shekara 1 na bashi.
To.
Ita ma unguwar mu take haka.
To.
Shekara zan ba shi shekara 1 haka. Da aka zo sai na ce abincin nan fa babanmu da ya dawo, sai nake ce mai abincin nan da ake ban baya isa ta.
Ka sake masa ƙorafi.
Eh, sai ya ce to tunda haka ne ana haɗa mana shi da ɗan, ni da ɗan nata.
To.
To da haka in aka zuba mana mu biyu muka ci. To daga baya sai na fita sai a zuba mai.
Sai a zuba mai, a ƙara masa.
Sai a ƙara mai ya ci.
Eh.
To wata ran na fita na dawo sai na tadda shi yana ci. Sai na ɓoye, sai yake ɓoyewa. Sai na ce aka daina ɓoye kayan ka fito ka ci.
To kai lokacin ka yi wayo.
Eh, lokacin na yi wayo, don shekaru ne ma, lokacin shekarun kamar mutum shekarun girmansa.
Eh.
To a daidai wannan lokacin ne.
Eh.
To don a ni kaina akwai abubuwan da da yawa, misali lokacin da ya kamata ma a kula da mutum ne.
A wannan lokacin
na bari, eh, lokacin ne. To don sai ta ce min a lokacin biya wannan me abin ɓoyewa, kakka ɓoye, tsoron shi ake ji. To ni kuma a lokacin yana ce to mutumin da bai ji tsoron Allah ba.
Kai tunda a lokacin shekarun naka a age ɗin akwai zance.
Eh, lokacin sosai.
Eh.
Na ce mutumin da bai ji tsoron Allah ba bai kamata ai ba zai tsoron.
Ka furta mata?
Eh.
To amma ai za a ce kai mata rashin kunya.
Sosai, ni kaina daga baya wasu abubuwan ina amma shekarun in ka na duba yanayin.
Shekarunka.
Eh.
Kana buƙatar a baka special kulawa, kulawa ta musamman.
A bani. Sosai.
Haka.
To sai ta ce haka ne, to daga nan sai aka fara ƙalubale, daga nan ƙalubale.
Daga wannan kalmar da ka faɗa.
Daga wannan rigingimu suka fara.
Eh.
Dan kullum akwai wata ƙanwar mahaifinmu, kullum da wuya yau in bata zo ba gobe ta zo sulhu gidanmu.
Tsakaninka da Eh.
Tsakanin ni da ita. To kullum sai ya zama to kuma abubuwan sai da na ga abun ba na ƙara ba ne kawai, sai ni ma nake yin iya gaban kaina. Don wani lokacin in ta yi girki kafin ta gama ma zan zo in iba in tafi.
To.
Kafin ta gama.
Kafin ta gama girkin.
Eh.
Ka ibi wannan girki ka zuba ka ƙara gaba.
Ko idan ta zo ta zuba ta ce to ta zuba mana kai ɗaya da shi wannan ɗan. In ɗau in zaɓa sai in haɗa na haɗa nashi sai in fito Eh, sai in fito waje.
Sai ka kife. Lalle fa shekarun tsaurin kai kenan.
Sosai.
A lokacin kaga watakila shekarunka yana gabar ka ce 16, 17, wannan tsakankanin 18, ɗan wannan tsakankanin.
Sosai. Wannan shekarun. Sosai, wannan shekarun.
Eh, to amma ni tambayar da mai sauraro zai so ya maka shine, kai a wajen mahaifiyarka kai kaɗai ne?
A mu huɗu ne.
Kai ne na farko?
Ni ne na ƙarshe.
Kai ne ɗan auta?
Ni ne ɗan auta.
Maza ne waɗancan ɗin koko mata?
A mata biyu sai mu maza biyu. Shi babban yayanmu sai namiji. Sai aka haifi mata biyu sai ni namiji na biyu.
A babban wanku shine namiji.
Shine namiji.
Sai kuma mace.
Eh.
Sai kuma aka ƙara mace.
Aka ƙara.
Sai kai na huɗu, kai ne ɗan auta.
Ni ne namiji a cikin.
To a lokacin kai da kake wannan su a wani ba a unguwar suke ba?
Eh, su ma an raba A su ma an raba su a lokacin.
Su ma suna sun yi aure ne? Eh, suna wajen riƙon su ma.
Suna wajen riƙo.
Daban-daban.
Eh, ita babbar macen a ciki babbar kakanmu ce ta ɗauke ta.
To.
Tana wajen kakanmu ta wajen uba.
To.
Ita kuma ƙaramar tana wajen kakanmu ta wajen uwa. Ita ce wacce bayan kakar tamu ta rasu he ƙanwar mahaifiyarmu ta ɗauke ta.
Eh.
Ita ce ta ɗauke ta.
Ita wannan ƙanwar mahaifiyarku mai zuwa sulhu gidan.
Eh.
To.
Ƙanwar mahaifinmu ce mai zuwa sulhu.
To.
Ƙanwar mahaifiyarmu ita aure ma aka mata za a kai ta kudu.
To.
Sai aka haɗa mata da ita saboda gun da nisa.
'Yar zaman ɗaki.
Eh, aka mata kama haka.
Eh.
To shi yayanmu shi ma a lokacin makarantar ma allo aka kai shi.
Aka kai shi makarantar allo.
To bayan an kai shi ta wani gari.
Shi kuma an kai shi riƙo wajen malami kenan.
Eh, bayan an kai shi makarantar allo ta wani gari, daga baya aka kawo shi ta garin. Ma wannan ƙanwar mahaifiyar tamu da ƙanwar mahaifin namu da take zuwa sulhu. To mijinta malami ne.
Haka.
Gunsa aka kai shi da rana zai zo ya karɓi abinci, da daddare zai zo ya karɓi abinci. To shi ma labarin da muka samu sai ya zo ma ta ce mai bata yi abincin ba.
To.
Da akwai lokacin da labarin da ya riƙe a ran shi ma da ba zai iya mantawa ba da ya ba mu. Wata ran ya zo shi ta baya abinci ta ce babu. To da yake ana tuwo ta ce akwai irin ƙanzon nan da ake kankarewa ana tarawa. Sai ya ce ƙanzo fa, ta ce babu. To ya kwanta a ƙofar gida yana kwance ya rasa yadda zai yi. Sai akwai wani mutumi da yake siyan ƙanzon haka yana kama kifi da su.
Haka.
Sai ya zo wucewa sai ta kira shi ta saida mai wannan ƙanzon naira goma sha biyar.
Ta saida mashi wannan ƙanzon.
Eh, to shine wannan abin shi yake yana riƙe a ran shi ba zai manta da shi.
Shi ma yana cewa ba zai manta da shi ba. Eh, to mu koma labarinka. Ka ce a lokacin ga abin da ya faru, ma'ana ka koma ɗiba abincin da kanka. Idan ma ba a baka ba, in ka zo abincin tun yana kan wuta kawai sai ka je ka sa kwano ka ɗiba ka ƙara gaba.
Eh.
Mahaifinka babu abin da ya ce a wannan gabar?
Eh, gaskiya ta inda shi ma ya ta inda wani abu ya yi guda ɗaya shi ma baya duk abin da zan yi baya ganin laifina.
Mahaifinka?
Eh.
Eh.
Duk abin da zan yi baya ganin laifina, dan akwai lokacin ma da ya yi magana ya ce fa shi ba da 'ya'yansa ba wanda yake so kamar ni.
Kamar kai?
Eh, sakamakon tausayina da yake ji.
Kai ne ɗan auta ga ba mahaifiya.
Eh. Eh, sakamakon tausayina da yake ji tunda tana da ƙananan 'ya'ya ita ma a gida. To amma dai shine da ya faɗi wannan magana, to tun daga nan ma ƙalubalen ya fara.
Tun da ya ce na tausaya maka.
Eh, to daga nan sai abin ya gaba.
Take ganin ashe kai ka ma zo ne ma ka ji daɗi ma.
Eh.
‘'Ya'yanta ita ba za su ji daɗi ba sai kai.
Sosai, da in aka kawo duk in ya fita kullum ya dawo zai kawo abu za a raba. To sai da take ta kawo ma in ya kawo abin sai na ɗauka. In ya fita baya kawo abu ɗaya, zai kawo lemo ne, yalo, wani lokacin karas, duk abin da ya fita zai kawo kala kala. To sai ya ban na ɗauna zai a ba su.
Zai raba ya baka naka.
Eh.
To amma baya ganin wannan abin da yake yi yana gadar maka da rigiman ne tsakaninku da ita?
Eh, gaskiya wannan abin ya bada matsala sosai.
Eh, tunda ta lura ya fi son ka, ita kuma za ta ce to ba za a so kan ba.
Eh, tun daga nan gaskiya matsalar ta fara.
To, shi baya lura da haka, don haka yayi abin ko da bisa hikima?
To dan akwai Eh, yana lura tun da wani daga baya abubuwan yana yi a ɓoye, ni kuma wani lokacin idan ta ɓata min rai ko bata sani ba nakan iya faɗa mata ma ya mun ga abin da ya mun ina faɗa.
Saboda kai a lokacin ba tsoro kake ji
Ba, eh, ba na tsoro a lokacin, ba na tsoro da abin da zai faru.
Za ka ce mata ya maka kaza, ya maka kaza.
Ya mun Ko a ɓoye mun zai, dan akwai lokacin da ɗakin shi daban da mukulli a kulle zai sa kuɗi haka yana ajiyewa.
Ko da ɓoye can ya je maka.
To ₦50, ₦30 zai ce in ɗauka.
A ɗakinsa.
A ɗakin sa in ɗauka, ba ta sani ba, ga ba wanda ya sani, to amma wani lokacin sai na fito na faɗa.
Kuma ita 'ya'yanta ba a bata.
Ba, eh, ba a ba su.
Ai ko lalle yana taro maka mace kuwa.
Wallahi.
Tunda ai ba tare kuke yi ni ba.
Sosai.
Eh.
To daga nan matsalar ta fara. Da akwai lokacin da ta tattara kayanta ma mun yi rigima da ita ta yi yaji.
Sanadiyar ka.
Eh, ta kwashe kayan ta.
To kai murna kai a lokacin?
Ta fito da abin.
Eh.
Ta fito da kayanta gaba ɗaya ta fita da su.
Eh.
Sai ta tafi gida. Shi kuma ya ce in dai a kaina ne ta tafi ta je ta yi ta zama.
In dai a kanka ne.
Eh. To da aka haka ya ce in fito da katifa, ta bar yaro haka ƙarami da ɗan wayonsa a lokacin.
A cikin 'ya'yanta na gidan.
Eh. Eh, yara lokacin maza biyu ne ta bar su. To sai Eh, sai ya ce mu ɗauko katifa mu shimfiɗa mu kwanta.
Kuma duk a gidan ta haife su. Ku rinƙa kwanciya a ciki.
Muka ɗauko katifa muka shimfiɗa, to a daren aka dawo da ita.
Eh.
Ban san ma an dawo da ita bai, da safe na tashi na ganta. To da safe sai katifar Sai na ga ba a ɗauke katifar ba. Mun tashi ba a ɗauke katifar ba, ya washe gari aka zo na ga an kira ni, wannan ƙanwar mahaifiyar tamu, ƙanwar mahaifin namu ta zo. An zo an zauna, wai me ya faru? Sai aka ce ai wai na mata gorin katifa.
A'a.
Me ya faru? Sai na ce ai wai an na ce katifan nan ta mahaifiyar mu ce.
Kuma?
Eh.
To katifar ta mahaifiyar taku ce?
Eh. Sai a lokacin na sani.
Sai a lokacin ka sani?
Sai a lokacin na sani.
Kai ba ku yi magana akan katifa da ita ba?
Ba mu yi magana akan katifa da kowa ba, sai babanmu ya tambaye ni wa ya faɗa ma katifan nan ta waye ce? Na ce babu, ban san ta waye ba. Ba ka sani ba? Eh. To ashe daga baya nake sanin ashe wai irin da bayan rasuwar sai aka ban mai irin kayayyakin da ake bawa mutum. Sai aka ban mai katifar. To da ta zo ta lalace, ta ɗau wannan take To ni ban ma sani ba.
Sai take amfani da ita. To amma sai ta ce kuma ga abin da ka ce mata akan katifa.
Sai ta ce ga abin da na ce. Sai aka ce ta faɗi wanda ta faɗa ba hujja. Kawai dai wannan ɗaukowa da ta ga na yi kuma shi ya ce in ɗauko, dama da ba zan ma ɗauko ba. Sakamakon yaron ƙarami da ta bari ya ce a ɗauko tunda tana To shine dalili.
Ku ɗauko ku kwanta a ciki.
Tunda ni ai bani da 'yancin ma katifa. Akwai bargona da nake shimfiɗa da tabarmarta. To wani lokacin na tashi, ina tashi kafin na gama uzuri na ma an ɗauki tabarma an yadda bargon a ƙasa.
A ƙasa.
Eh, na zo zan ɗau bargona in ajiye shi. Dan ka da na je da farko ma kaya ma a durowa ta haka nake zubawa. To daga baya shi wannan ɗan nata so da yake su turo da su ya zubar. To na daina zuba, ya sa a bako haka leda in kai ɗakin babanmu, a can ma kayan yake. To ana haka muna zaune dai matsaltsalu ba daɗi.
Kuma kai gashi ka baro wancan gida da ake riƙonka, sannan kuma ka baro can gidan makarantar allo can gari.
Eh.
Eh, garin bara.
Eh, dan akwai kayana ma a nan gidanmu da ake riƙon nawa. To na tura ma a ɗebo min, sai ta ce ba za ta ba da ba sai dai in zo da kaina, saboda ko hanyar layin bana bi.
Ka daina bi.
Eh, ko layin gidan ko wani na gani ɗan anguwar abokaina waye bana kula shi. Da na bar can ɗin.
Eh, ka bar can gaba ɗaya.
Eh, na bar can gaba ɗaya.
Da haka har mutanen wajen ka bar su.
Eh, to sai aka zo babbar sallah aka ce in je in ebi kayan nan, ban je ba. Babbar sallah ta zo, kayan sallah yana gidan. To haka dai da daddare na je ina tsoro, tsoron dukan nake ko za ta dake ni. To ai ta kawai dai da na je ni ta ce na ce kayana, ta ce in shiga in ɗauka, dama a ɗaki daban yake haka. A nan ma shi ma a nan a ɗakin da muke kwana a nan yake.
Haka.
A nan yake.
Sai ka shiga.
Sai na shiga, na je na kwaso kayan na fito na taho.
Kuma ba abin da ta ce maka.
Ba abin da ta ce min.
Kawai so take ta ga fuskar ka dama.
Eh, abin da ta ce ita ma ta faɗa daga baya, ta ce so take ta ganni ta ƙi in na samu labarin ta agu kaza yin ƙi zuwa. To yasa so take ta ganni. To da na je ku ta ganni.
Ka je ka ƙarisa kayanka ka kwashe gaba ɗaya.
Eh, na kwashe.
Kaga ka bar wajen ta kenan gaba ɗaya.
Eh, na dawo. To shikenan fa daga nan aka zo aka ci gaba da ƙalubale, faɗa na ban yau da gobe daban.
Da wancan wato matar mahaifinka.
Eh.
To amma kai ma fa a cikin wannan labarin akwai kamar kana mata rashin kunya fa ita wannan matar mahaifin naka fa. Kamar baka girmama ta.
Eh, gaskiya dai akwai wasu abubuwan da daga baya ni da na yi hankali na san ba daidai ba.
Eh, ba daidai kake mata ba.
Eh, duk da dai akwai abin da yake faruwa da babba shi yake kamar ba da hanyar da za a yi abu. Zai faru abin.
Kana ganin babba idan ya kama girmansa to na ƙasa dole ya girmama shi.
Sosai, dan akwai ɗanta da kamar yanzu yake kamar dai a gidan shi yake bi na. Tunda a tsaye ma yanzu ya kai ni. To tun da nake ban taɓa sa'in sa da shi ba.
Ɗanta.
Eh, dan za ta ɓoye.
Ɗan gidan ne ko wanda ta zo da shi gidan ne?
Ɗan gidan ne, ɗan babanmu ɗaya da shi.
To.
Za ta ɓoye abinci zai ɗauko ya kawo min ba ta nan.
Shi wannan ɗan.
Eh, za ta ba shi nashi zai bani na cinye, dole ta ƙara mai wani. To tun da nake ban taɓa samun saɓani da shi ba.
Haka.
Dan yanzu mutane ma ba su iya bambance wai ba uwa ɗaya ba ɗaya muke da shi ba har yanzu, eh.
Kuke da shi ba.
To akwai ɗayan wanda yake bin shi kuma baya ji. To ko abu ta ɓata min rai ta yi sai dai in dake shi.
Shi Shi wancan yaron marajin.
Yaron. Na tayi hukunta shi sai in hukunta in hukunta.
A madadin abin da ta maka.
Abin da ta Ba abin da zan iya mata.
Eh, sai ka ƙare a to ai kana zaluntar sa shi ma kenan.
Sai in ƙare. Sai in ƙare.
Tunda shi ba shi ya maka abu ba.
Shi lokacin ba shi da wayo ma sosai.
Eh.
Ba ma yi da wayo sosai.
To shi kaninsa wanda ba ku taɓa ai wansa kai wanda ba ku taɓa sa'insa ba baya rama masa?
A ba ai ba ma ya jin haushi.
Baya jin haushi ba.
Ba Eh, gaskiya ba ya jin haushi. Dan shi kamar halinsa daban yake, bai yiwo kamar halinta ba.
Haka.
To ana haka tana da waya haka. To akwai wata waƙa da aka kunna kamar kasida ce dai haka. Ana daga wannan daga haukan mai hauka.
Sunan waƙar?
Eh. Eh, to a cikin duk Haukan mai hauka cikin wuta da ake waƙan nan kamar kasida ce haka.
Daga haukan mai hauka. Ni ban san ta ba.
To sai aka
Amma dai a waƙar ana kamar habaici ake a waƙar kenan.
Eh, sosai. To sai to ka ɗanta da shi ta zo.
To ana maganar agola a ciki.
A cikin waƙar?
Eh. To naga tana yawan kunna ta, tana so.
Wannan waƙar?
Eh. To shi ma lokacin ni ma da na yi waya na zo na kunna mata. To sai daga baya ban ma san ana faɗar wannan kalma a ciki.
Wannan kalmar agola.
Sai daga baya aka zo sai na ga an ƙara dama jibi jibi na ga wani ƙanwar baban namu, na san abin da ya faru.
Ka san akwai matsala.
Sai na zo aka zo, me ya faru? Wai ai gashi na zo ina ɗanta kaza kaza.
Kana mata gori.
Eh.
Kana ce mashi agola.
Na ce wallahi ni ban san a ciki ana faɗa haka ba. Aka zo aka yi wannan sulhun. To kuma ni ina da matsala. Da na ji kamar an ce ga abu ne in an ban sani ban aka fahimtar To in ci gaba akai.
Aka fahimtar da kai ka ci gaba akai.
Sai na zo in kunna ina mai ko a waje ko a layi, sai dai in bai ɓata rai ba.
Shi wannan shi wannan ƙaramin ko babban?
Eh. Shi a babban ɗan da ta zo da shi gidan. Babban ɗan da ta zo da shi gidan.
Babban ɗan Eh. Sai ka kunna masa.
Sai in kunna mai. To ana haka sai akwai layin haka a unguwar. Suna zuwa da safe sassafe haka su tashi su ɗau buhu da tsintsiya. Sai su tafi kasuwa. Sai ka je duk shagon mutum ka share mai ya baka kuɗi. To sai wani mun saba da ya kai ya ce mu zo mu je. Muka zo na ɗau buhu na tafi. Muka je mu da safen ku je mutum ya fito za ku share mai ƙofa ya baka kuɗi.
Kasuwa kenan.
Eh, kasuwa. To idan kun saba da mutum in ka je da sassafe za ka share gaba ɗaya. Din da ka share an jima sun fito ya kai buka karɓi kuɗin ka ya ka haɗa ya hawo mashin ku dawo.
Haka.
To muna wannan aikin shi ma ɗanta yana zuwa.
To.
To a lokacin za mu je mu samo kuɗi haka. Dan muka samo kuɗi ni duk yawan shi a ranar zan kashe shi.
Gaba ɗaya.
Eh.
To kai baka adana?
Eh, gaskiya. To ai a lokacin shine kamar maganar da wani yayan mu yayi. Ya ce za a ga mutum in yana tare da mahaifiyarsa da wanda ba mahaifiyarsa ba a ga abubuwansu da bambanci.
To.
Saboda ya ce lokacin kana tare da mahaifiyarka in ka samu ɗan kuɗi haka za a karɓe a sai ma kaza. Daga kaza ta zama akuya, kaga daga nan za ka yi abin kanka.
Tattali.
Yawwa, eh. To wannan kuma ban sani ba, eh.
A ɗora ka akan kiwo.
Tunda shi ɗan nata yana zuwa banki take mai, in ya zo za ta karɓa ta zuba mai ta bashi ɗan wanda zai kashe, haka haka ake.
Kai kuma to ai kai ma a yadda ka taso da rashin wannan ta ida ɗin, ai kai ma ko ta ce ka bata ba za ka bata.
Ni kuma Eh, in ita ce na bata ba zan bata ba.
To.
Misali dai in shawara aka ce ga abin da zan yi, zan iya yi.
Za ka iya yi, amma in dai ta ce to shi mahaifinka bai san kana zuwa ka samo kuɗin ba?
Zan iya yi. Amma Eh, gaskiya bai sani ba. Sai daga baya.
Shi baya yini a gida ne ko baya zuwa kasuwar?
Eh, baya wuni a gida.
Kasuwar da kuke zuwa din baya zuwa?
Eh, gun da yake zuwa aiki daban.
Eh.
Shi baya wuni, dan ya tashi zai ban ma da abin da asuba ma ina bacci zai tashe ni. In zai fita ya ce ga abin da zai ban, in ya bani zai tafi. Ni mu kuma ana jimawa in muka yi sallah ma za mu tashi mu ma mu tafi.
Can wajen sharan kasuwa.
Eh, in muka je muka samu za mu kashe kayan mu. Akwai wani
Za ka kashe kayanka ne. Shi kai shi ba ana riƙe masa ana tattala masa ba?
Ana riƙe mai gaskiya. Akwai wani shi a gidan a maƙotanmu, shi ma abokina ne haka. To wannan shi abokina ne sosai kuma shi yake hura wuta tsakanin mani da ita.
To me yasa? A gidan yake?
A ba gidan yake ba, maƙota yake.
To me yasa yake hura wuta?
Wani lokacin magana zai zo saman ma ya ce kaza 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 a yi kaza. In na Eh, in na ce to sai ya koma ya ce mata ai na ce kaza, na ce kaza.
Ya baka shawara. Ya zama magulmaci kenan.
To dan akwai lokacin da ya zo ya saman
Ko a ce annamimi mai haɗa wani da wani.
Eh, lokacin da ya zo ya saman ya ce wai da babanmu zai sake ta ma da za mu fi yin duk abin da muka ga dama a gidan.
Ya gaya maka.
Eh, to a lokacin sai na ce mai yanzu me ba ma yi a gidan? Tunda ni dama ba mai sani ba mai hana ni a gidan. In dai ba babanmu ba ne ya zo, in ya zo shine zai ce yi bari, shi kaɗai ne in ya zo.
Kuma tun farko lokacin da ka zo gidan ka lura ne da yanayin yadda ta fara maka sai ka kwarkwance kawai kai ma.
Eh, daga nan sai na zama haka.
Eh, to sai ya zo maka da kalmar da ma a ce babanku zai sake ta.
Eh, to daga baya sai ya je ya ce mata ai ga abin da na ce, na ce muna son baban mai sake ta saboda mu ci gaba da wasa a gidan kaza kaza. Ita ma abin da na faɗa ta faɗa, ta ce yanzu me ba a yi ba kwa yi a gidan.
To.
Shi ma nan aka zo aka ƙara zaman dai aka yi dai.
Aka yi maka faɗa.
Eh, shi ma nan ya wuce. To wata ran mun
Amma shi a duk wannan abubuwan ka yi abu a zauna a yi maka faɗa, babanku bai taɓa samun kai maka faɗa ba?
Eh, gaskiya in aka zo dai Eh, in aka zo ma ana fito da laifinta ne.
Kawai ya ɗauki so ya ɗora maka.
Kai a tattara ai a bata laifin, tunda misali in aka duba magana za a ga in dai da babba a ciki da ƙarami za a laifin aka buɗe abin sai a ga kamar babban ya fi laifi. To sai a ce ke ga laifinki da kin yi kaza kin kaza, sai a wannan sai a bata haƙuri. Ita wannan ƙanwar mahaifin na me ta bata haƙuri. Sai ta haƙura sai abin ya wuce.
To.
To da aka yi haka, bayan haka wata ran mun je kasuwan mun dawo mun ma kashe kuɗin saura kaɗan. To za mu yi wani abu haka na yara sai na sai shi bata gidan.
Sai wannan abokin na ya ce ba ni da kuɗi, zo mu je mu siyo kaza, ba ni da kuɗi. Saura kuɗin nawa ne? Cikon kaza ne. To dama akwai banki da take yi wa shi ɗan nata.
Haka.
Sai ya ce ga bankin wane ka ara mana, in ta dawo in ka samo gobe ba ka sa ba, bata sani ba. Sai na ce eh, ka taɓa ganin an aro kuɗi a cikin banki?
Sata dai kawai. Ya kawai dai zai koya maka sata kawai.
Eh, ka taɓa ganin an aro kuɗi a cikin banki?
Haka.
Sai ya ce eh mana, kaza kaza menene. To da surutun shi da waye, sai na ce to mu je.
Ka je.
Muka je, eh, shi ya ƙwanƙwalo abin ma.
Ya ciro kuɗin.
Ciro kuɗin, naira ina da 30, ya ciro 20 ne, 20 ne ko 50 ce. Sai aka bi muka je muka haɗa muka yi abin da za mu yi.
To.
Tana dawowa da daddare.
Sai je ya same ta.
Muna zaune, bai ma same ta ba, ina zaune a gun. Da kowa da kowa ya tambaye ni wai na me da kuɗin da na ciro a banki.
Ya zama annabi.
Eh,
Ka mai da kuɗin da ka ciro a banki?
Eh, na ciro a bankin nan.
Eh.
Sai na yi shiru. Na ce muka yi, ta ce kuɗin me aka ciro? Ya faɗa mata ai gashi gashi abin da ya faru.
A'a.
To da aka yi haka bayan ma aka ta Eh, gaskiya.
To shi ya fi ka wayo ne?
Da Eh, da surutu.
Ya girme ka. Da zance.
Da zance da surutu haka.
Haka.
To duk ya fi ni.
Eh.
Kuma shi babanmu yana ganin komai tare zai ce komai ni shi abin har sha'awa yake bayi ma aboki.
Yadda kuke abu tare.
Zai ce abokinka kaza, abokinka kaza.
Amma aboki annamimi.
Eh, bai sani ba. To daga Eh, to bayan ya faɗa mata ga kuɗi na ara a cikin bankin wane, sai ta yi shiru.
Gashi ya faɗa a gabanta.